Sahabbai suka ce manzon Allah, me yasa kake yawan neman tsarin Allah daga bashi ne? Kana yawan roƙon Allah ya kare ka daga bashi. Annabi ya ce saboda shi hatsarin bashi idan ka ci zai kai ka matakin da idza haddatha kadhab. In mutum yayi magana to sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya karya. Bashi na sa ƙarya kuma bashi na sa karya alƙawari. Ƙarya na farko, mutum zai iya ce maka me? Zai biya ka kuma bai biya ba har ranar ta wuce. A zai biya bai biya ba. Ko na biyu ce, ai wallahi ka san jiya na samu kuɗin ma na so in baka amma ba mu haɗu ba, kuma yau babu shi, kuma jiyan bai samu ba, ƙarya yake yi. Karya alƙawari kuma yana sa date ɗin ya zo ya wuce kuma ya shiru bakinsa alaikum. Kaman ɗan duniya ya ci me? Ba malam ba. Eh? To ya ci me? Ya ci shiru. Ɗan duniya ba malam ba. Kar ku riƙa karin magana da malamanku. Da ne ake faɗa wannan. Ka rasa wanda zaka tsokana sai malaminka? Malaminka abokin wasanka ne ko jikanka ne ko kakanka ne? Ɗan duniya ya ci shirwa dai. Sai ka ji shiru bakinsa alaikum. Ɗan duniya kenan amma ba malam ba. Yawwa, to annabi ya ce hatsarin bashi yana sa ka yi labari, mutum ya yi labari ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya karya, shi ne hatsarinsa. Kuma in ka mai da bashi sana'a kana yawanci, to ko ba ka yi niyyan ƙaryan ba sai ka yi, kuma ko ba ka yi niyyan karya alkawari ba sai ka karya. Annabi ya ce to ba bashin ne kai nake tsoro ba, abinda nake tsoro kada bashi ya kai ni ga yin ƙarya da karya alkawari, kuma shi ya fi sauƙi. Allah ta'ala ka kare mu daga bashi. Allah ka kare mu daga bashin duniya da lahira. Allah ta'ala ka wadatar da mu da halal. Na'am.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Wannan hadisi ne riwaya na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi da 7389. Annabi yana karanta wannan. A na biyu na farko da muka karanta do'in da ake a cikin bayan tahiya da salatin fiyayyen halitta, in kai ɗaya daga cikin biyun farkon yayi. In ka ɗauki ta farkon ko ta biyun kusan abu ɗaya suke maimaitawa, fuskoki ne guda biyu. Wannan sai ka ƙara da cewa Allahumma ya Allah, inni lalle ni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, zulman kathira, zalunci mai yawa. Riwayar Muslim kuma ta ce zulman kabira, zalunci mai girma. Wala ya ghafiru dhunuba illa ant, babu mai gafarta zunubi sai kai Allah. Faghfir li, ka gafarta min, magfiratan, gafara, min indika, daga gare ni, daga gare ka. Warhamni, ka mini rahama, innaka lalle kai anta kai al-ghafuru mai gafara ne, ar-rahim wanda yake mai jinkai. Mun samu addu'a ta nawa a babin? Addu'a ta uku. So addu'a akalla guda 11 ne a babin nan, 11. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai ta 58, na'am.
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت.
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت.
وما أسررت وما أعلنت.
وما أسررت وما أعلنت.
وما أسرفت وما أنت أعلم به مني.
وما أسرفت وما أنت أعلم به مني.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Wannan hadisi sahabin da ya ruwaito shi ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 771. Fiyayyen halitta yakan karanta wannan addu'a gabanin yayi sallama a sallah. Allahumma ghafir li, ya Allah ka gafarta mini, ma qaddamtu, abinda na gabatar na kuskure, kurakuran da nayi ko da ido ko da hannu ko da baki, Allah ka gafarta mun, shine ma qaddamtu, abinda ka gabatar mai muni. Kuma daman wajibi ne mu nemi tsarin Allah daga dukkan wani aiki wanda yake ai mai muni. Ko ba akwai dan adam da baya zunubi? Babu shi. Ai ga hadisin kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami' hadisi na 2499, cewa dukkan dan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi shine wanda ke roƙon gafara Allah. So kenan addu'a tana da munasaba da duk wani dan adam a duniya, cewa duk ƙoƙarinka akwai inda kake. Bahaushe ya ce wai dan adam tare yake bai cika goma ba. Duk ƙoƙarinka sai dai ka tsaya 9.9, amma ba za ka cika goman ba. Amma ka yi ƙoƙarin zama 9.9 kuma yabo ne. Kar kuma ka je ka ce to tunda dan adam tare yake bai cika goma ba, kai bari ka zama zero ko ka zama ɗaya ko biyu, to wannan kuma abu ya lalace. Dole sai an yi ƙoƙari. Wa ma akhartu, da abin da na jinkirta. Jinkirta kuma anan shine aikin alkhairin da ya dace na yi da wuri ban yi ba, ko ya kubuce mun ban yi shi ba, ko kuma na yi shi ba a lokacinsa ba. Kaddamtun nan shine kuskure da aka yi. Akhartu kuma abin da ya dace a yi na biyayya ba a yi shi gaba ɗaya, ko kuma aka yi shi a lokacin da lokacin sai wuce. Wa ma asrartu, da abin da na sirranta ban bayyana ba. Akwai abin da kake boyewa a zuciyarka baka faɗa ba, kana ma jin kunyan kowa ya sani, ko iyalinka akwai abin kunya da ba ka iya gaya mata ba, wani lokaci tunani ne baka aikata ba. Wa ma a'lantu, da kuma abin da ka bayyana, shi ma Allah ya yafe maka. Wa ma asraftu, da abin da nayi israfi, wuce gona da iri kenan, na almubozaranci ko abin da ya kama da haka. Wa ma anta alamu bihi minni, da abin da ma ka san ni nayi na kuskure, ni ban san da shi ba, kai ka sani, ko kuma na san da shi ban san girmansa ya kai yadda kai ka sani ba, subhanahu wataala. Antal muqaddim, Allah ta'ala kai ne mai gabatar da abubuwa, wa antal muakhir, kai ne mai jinkirtawa. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai, Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala, ko saboda yanayi na lokaci. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya sa abin da muke karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allah ya kare mu daga ilimin da bai da amfani. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yan uwanmu da ke kasar Nijar da sauran kasashe a duniya, Allah ta'ala ya takaita musu jarrabawan da suke ciki. Allah ta'ala ya ba su mafita.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo ƙarshen jarrabawan ba tare da an zubar da jinin mutum guda ɗaya ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare musu jininsu, ya kare musu dukiyarsu, ya kare musu mutuncinsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare musu ƙasarsu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tabbatar da aminci, ya ba da bakin zare a magance wannan matsala gabaki ɗayanta ba tare da wani mutum ya cutu ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah Ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah Ta'ala da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Muna roƙon Allah Ta'ala da Allahumma inna nas'aluka bi annaka Allahul ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗannan addu'o'i Allah Ta'ala ka amsa mana.